Hey, chook am, chook am. Make una leave am make dem chook am na. Eh, una leave am make dem chook am. Hey, see where madman dey slap mad woman.
Una leave them now.
Una leave them now.
Here. Na your friend, na him tell us say two of una dey here, dey put am for yansh. Dey put am for yansh. Come on, which one, which one?
No, no, no put am.
Who put am? Make I call your friend come here. Which of una dey do the thing? Which one? Which one?
You stand up now. Ah.
Come on. Which of una dey put hand for yansh? Which of una?
She dey for me.
Who? You dey waste my time o. We go principal o. Which of una dey, who dey do that thing na? Who dey do am?
Abeg, no, no do.
Mai sauraro, ka gane wannan yarinyar wadda ta ce ta zo daga Bakori da ke jihar Katsina, kuma ta ce kishiyar mahaifiyarta ne ke bata wahala, har ma kishiyar mahaifiyarta ta take neman ta tilasta ta bin maza. To fa an yanka ta tashi. Mahaifin wannan yarinya mai suna Jamila, wadda ta fito daga Bakori, ya ce duk jawabin da Jamila ta yi ba haka ba ne. To bari mu ji yaya al'amarin yake wajen mahaifin wannan matashiyar yarinya mai suna Jamila.
Malam Abdu.
Malam Abdullahi, ya kuke da wannan yarinya?
'Yata ce.
To me ya faru?
To, abin da ya faru gare ta, na san sun je dubo kakarsu. Ba ta lahiya, sun dawo. Sun dawo gida na kuma sun ci abinci da rana. Na fita na dawo na ce wai yaran sun ta gida, ka ce eh, kowa ce ta ta gidanta. Ta ce to alhamdulillah. Daga ƙarshe abin da na sani kenan, sai wajen ƙarfe 7 na magariba aka aiki yaran gidanta. Suka je suka ce ai ba ta gida. Ba a san inda ta yi ba. Daga wannan magana in ba a yanzu ba na sake sa ta ido na.
Amma kamar kimanin kwanaki nawa kenan yau?
Yau kwana 11 kenan da barin Eh.
sa ta ido ba. To, usuli yaya yanayin zamantakewan kai ke da kaman dangantakan ka da ita?
Eh.
Kai mahaifi ne ko ɗan uwan mahaifi?
Ni na haife ta. Su tara ne na haifu, 11 duk ni na haife su. Ita kusan ta biyar ce ne ma aure.
Ita mata aure ce?
Mata aure ce.
To ina bayan take badawa cewa tana zaune wajen ƙanwar mahaifiyarta ne kuma tana ta gallaza mata, tana azabtar da ita da waɗansu abubuwa da irin.
Wannan dai ta yi mai ɗan ƙarya irin tata wacce za ta iya yi. Ba ta da shi, wata ba ta da ma kishiya. Kuma tare suke.
Ta ce mahaifiyarta ta rasu.
Ƙarya take.
Mahaifiyarta tana tare da kai?
Har in yanzu kake son in kira maka ita ma a waya, zan kira ku yi magana da ita.
To shekara nawa da yin auren ita?
Bana aka yi mata aure.
Shekara guda kenan.
Eh, da wuce wata 7 zuwa 8 baya.
To mijin da aka aura mata shi kaman auren soyayya ko kuma dai an ɗau auren zumunci ne irin na gida haka?
Ba zumunci a tsakani.
Ita ta kawo shi ko kuma kuka zaɓa mata?
Ita ta kawo shi. Dan ni ba na zaɓa wa mace yarinya. In an ta zo aka ce ana so, na kira shi na ce kina son wani, ke ce kina son shi, ni ma ina son shi. Saboda ke za ki zauna ba ni zan zauna maki ba. Kuma abin da zai zama lahiya a gare ni nake fata, ba abin da zai tada min da hankali ba. Idan ina hanya abin da zai tada min da hankali ba za ni gurin ba. A matsayina na mai hankali. Ko da wani ne ga zai kai kanshi, zan iya jawo shi baya. Ba hana ni in kai kaina.
To ta taɓa kawo muku wani ƙorafi bayan ɗaura aurenta cewa ga wani abin da ke damun tsakaninta da mijin ko wani abu?
Ni da ita dai ba taɓa ce ban ga abin da ya mata ba.
Amma yanzu ka zo Kaduna.
Na zo Kaduna.
Ga ka gidan mai anguwan Bakin Ruwa.
Ga ni gidan mai unguwa Bakin Ruwa.
Kuma irin bayanan da aka yi maka akan batun da ya shafi wannan ya ka ji a ranka?
Abin bai man daɗi ba. A yanda ta ba da labarin da ni dukkan shi ba wanda zuciya ta ta so su da shi ba. Saboda ai mummunan labari ne.
cewa Mahaifiyarta ta rasu da sauransu. Kana da wata kishiya ne mahaifiyar nata?
Babu.
Ita kaɗai ke wurin?
Ita kaɗai ce. Ita kaɗai ce.
Amma me tsammanin ka to wurin wannan matsala?
To ni yanzu ba zan iya cewa ga matsalar ta faru ga irin wannan ba. Tunda ba ni dai a zuciyata a gare ta kuma inda ita ban san ta ba. Sai ita ta san makanta da take da rayuwarta.
Shi mai gidan nata ya ji labarin faruwar wannan abu?
Idan da ta baro garin ran na ya dawo Lagos, shi bai ma garin dama.
To yanzu kaman wani shara ko wannan abin wani darasi ya koyar da
Mu yanzu abin da za mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukkan mai irin wannan, ko a ina ko ina yake.
Sai mu fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raba mu da irin waɗannan sharrace-sharrace na 'ya'yan zamani. Abubakar Yakubu Margi daga Kaduna.